Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa sabuwar channel mai suna Mrs. Demon Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma muna ɗauke ne da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Dr. Laila na marubuciya Safiya Mrs. Demon, wanda ni Mama Aslam zan ranga karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannan a hankali domin jin yadda labarin namu zai kaya. A sha sauraro lafiya. Dr. Laila kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta fi awa 2 tsaye a bakin windon ɗakinta. San bata gaji ba, hasali ma hankalinta ya nisa da son samun cikar burinta. Dalilin kenan da ya hana mata gajiya da tsayuwar. Tana nan tsaye aka soma kiran sallar asubahi. Ajiyar zuciya ta sauke ta shafo fuskanta. Ta ja hancinta cikin lumshe ido ta furta, "Lokaci na yayi da yardan Allah." Ba jimawa ba damar da take muradi ya samu sakamakon ganin fitar su Daddy zuwa masallaci. Cikin gaggawa ta fice ɗakin, ta sako downstairs ɗin duk a hazarce. Domin bibbiyu ta riƙa haɗa stairs ɗin, ta buɗe ƙofar falon a hankali ta fice zuwa parking lot. Ba tare da ɓata lokaci ba ta kunna motar ta, ta bar shi a slow, ta yi saurin gate. Ta buɗe ta dawo ta ja motar ta ta fita waje, sannan ta maida gate ɗin yadda yake, ta bi ta ƙaramin gate ta fice zuwa waje. Ta shige motar tare da harba ta saman kwalta wanda ya fito tun daga babban titi ya shigo layinsu. Wanda ya fito tun daga babban titi ya shigo layinsu. Gudu take yi ba na wasa ba saboda ta san dole ne a biyo bayanta da zarar suka dawo masjid suka sami labarin bata nan. Bata fata a same ta a hanya domin faruwar hakan na ƙasa ne ga cikar burinta. Ƙarfe 9 da mintoci ta iso cikin ƙauyen Shagoji. Ko da ta iso ƙofar gidan su Mama Zainabu, fakin ta gyara a ƙasar bishiyar durumi mai yalwar ganye. Ta kife kanta a saman steering, wani zafi take ji na ratsa ruhinta. Lamari ne da bata taɓa hasashen zai faru gare ta ba, amma sai gashi ya faru tamkar a mafarki. Ba zan raga masa ba, ba zan taɓa duba waye shi ba. Wulaƙancin da ya min, insha Allah sai na rama da duk da abin da ke ƙyanƙyami, domin shine babban makami na. Zan shayar da shi dafin so wanda ke rintsa ido a kansa. Momi na, ban da burin komi gare ki face faranta miki, to amma ta yaya zan soma? Daddy, afuwan, don Allah ka yafe min, ban yi dan ba. Lailatu, ina kike ne? Lailatu, fito in ganki hasken alkhairi. Muryar Mama Zainab ta karaɗe kunnuwanta wanda ya katse mata zantukan zuciyar da take yi. Siririn tsaki ta ja tare da ɗagowa ta zuba mata ido ba tare da ta buɗe motar ba kamar yadda take buƙata ba. Ikon Allah sai ji da gani, ashe kuwa da gaske ita din ce. To maza fito mu shiga ciki in ji abin da ya kawo ki, fata na dai lafiya kika dawo suka dako wannan uban sammakon. Bata fito ba, haka bata yi magana ba, sai kallon maman take da manyan idanunta wanda damuwa suka bayyana cikin su. Lamarin da take bakin cikin shi kenan, domin inda abin ta tsana to bayyanar da karatun zuciyarta a saman fuskarta. Kama haɓa Mama Zainab ta cike da ƙosawa ta kuma cewa, "Matsala ta da ke kenan Lailatu, wata rana kin fiye nuna shegen mulkin tsiya. To bari in miki kirari tunda shi ke so jikar sarakai." Ta gyara tsayuwa kafin ta soma kirarin. Laila ta buɗe motar ta zuro kafar ta waje tare da lumshe ido, jin iskar bishiyar ya karaɗe tare da buso da ƙamshin furanninsa. Murmushi ta saki kaɗan sannan ta fito ta yi arba da mata da maza, manya da ƙananu sun kewaye motar tata. Sai ta ɗaga glasses ta kulle motar sannan ta iso gaban Mama Zainab ta rungume ta tare da sauke mata kiss a gefen kumatu. Gefen baya ta maman ta yi cike da jin daɗi ganin ta. Son da hanya hasken alkhairi. Yau mama, da fatan na same ku lafiya, ta ambata kamar me yin raɗa. Lafiya lau Lailatu. Daga haka Mama Zainab ta ja hannunta suka shige babban gidan wanda ke da ƙofofi sama da biyar. Domin duk inda ka so shiga gidan za ka yi kai tsaye. Saboda gida ne irin na gargajiya mai girma da cikowar mutane. Domin 'ya'ya da jikoki duk suna tattare a cikin gidan, sai dai kowane magidanci da sashen iyalansa. "Me zan kawo miki Lailatu?" Mama Zainab ta ambata riƙe da hannunta. Sadda suka shiga ɗakinta wanda yake babba ciki ɗaya amma shimfiɗa da leda tsakar ɗaki. Tare da gado madaidaici a gefensa, ga kuma katifa nan babba jingine. Ba laifi ɗakin da tsafta domin Mama Zainab mace mai tsafta. Komai nata ya bambanta da sauran matan garin sakamakon rayuwa da ta yi a maraya kafin zamanta a nan. Sai da Laila ta ɗauki sakwanni kafin ta amsa, "Ruwan wanka maman." "To bari a dafa miki dan na san ba kya yi wanka da na sanyi ba ko?" Ido ta zuba mata ba tare da ta amsa ba. Murmushi Mama Zainab tare da miƙewa ta fice tana cewa, "Lailatu kenan, bisa alamu kina cikin damuwa, amma bari ki huta na ji daga inda ya faru. Yaya Lailatu, me yasa ya Muhammad bai biyo ki ba?" Kallon matashiyar budurwar ta kamar ba za ta amsa ba, zuwa can ta kamo hannun yarinyar ta ce, "Maryam, kina son yaya M ko?" Kulle idanunta ce tana dariya mai nuni da jin kunya.
Zaki aure sa? Ta kuma ambata cikin murmushi. Wayyo na shiga uku, ya Lailatu, don girman Allah ki bari kada mama ta jiyo ni in shiga uku da masifarta. Maman ce masifaffiya? Yau na bani, don Allah ya Lailatu ki rufa min asiri, ba haka nake nufi ba. Iska ta fesa tana kallon idanun Maryam wacce ta soma share hawaye. Kai ya Maryamu, jarumai ba a san su da nuna karaya ba, musamman akan abin da suke so. Ni fa ba wannan irin son nake wa ya Muhammadu ba. So irin na dan uwa nake nufi. To Allah na tuba, ta ya ma zan dora kaina wahala alhalin ga matarsa mai cikar kyawu da komi? Ni wallahi har kin sa na so matsanar kaina. Ta karasa maganar cikin zubar hawaye. It's okay dear, I understand. Oya, swipe your tears. Kada mama ta shigo, kin san za ta nemi jin ba'asin kukanki. Gashi baki da abin kare kai. Da sauri Maryam ta soma goge fuskar ta cikin tura baki. Laila take shingida tana binta da kallo, amma a baɗini hankalinta san baya kan yarinya. Ya lula duniyar da take kan ki ya daina ziyartarsa, amma a kullum ƙara nutsuwa take cikin birni. Sai dai tsaki ta ja tare da kaiwa goshinta duka da ƙarfi. Maryam ta dube ta a hanzarce, ta lumshe ido tana sauke mata murmushi. Shigowar Mama Zainab ya sa ta miƙe ta dubi Maryam ta ce, "Zo mu je ki tana ɗauko kayana a mota kafin in yi wanka." Iko Allah, wato hutu kika zo yi mana kenan ko Lailatu? Mama, ko in koma ne inda na fito ne? Tana ambatar haka ba tare da ta jira amsawar ta ba ta fice. Maryam ta rufa mata baya cike da nazarin abin da ke damunta, domin ita ma ta hango rashin nutsuwa a tare da Laila. Kama ba Mama Zainab ta baki buɗe ta raka su da ido. Zuwa can ta ja tsaki tare da cewa, "Wannan yarinya sai dai gyaran Allah, amma ba na mutum ba. Yarinya duk ƙuruciyarta a murɗe take. Kai, Allah dai ya mana maganin wannan jarabawa. Amin. Antinki ce ni? Allah ni kam na saba kiranki. To yayi kyau. Ki yi haƙuri, na gaza dainawa ne." Bata tanka mata ba illa ta miƙo mata trolley. Ta amsa, ita kuma ta ɗauko sauran kayan suka shige gida. Yaran garin suka raka su da idanu, mafi akasarin ƙauyuka abin kallo bai musu wuya. Bayan ta yi wanka ta sha muƙe jikinta da mayuka masu ƙamshi. Ɗakin Mama Zainabu ya ɗauki ƙamshi, ta zura doguwar riga a tamfa. Maryam ta miƙo mata furar tamba wanda ya ji nono da madarar ruwa wanda ta yi guziri. Bayan ta kammala sai ta miƙe ta tada sallah. Salatin da Mama Zainab ta rafka shi yasa Laila ta datse iƙamar sallah da ta tada. Ta zuba maman ido fuska a haɗe. "Yanzu Lailatu baki daina wasa da sallah ba ko? Sallar asubahin ne sai yanzu zaki yi ta ana kusan kiran azhar?" Oni Zainabu, na gama ganin abin da ya ishe ni yau. Wani iƙamar Laila ta tada ba tare da ta kula Mama Zainabu ba. "Kai mama, haka ta ce miki sallar asubahi za ta yi? Kika sani ko sallar walha za ta yi? Tunda duk a cikin lokacin ta muke yanzu." Ke Maryama, ba na son take gaskiya akan ƙarya. Allah mama, sallar walha za ta yi. Jira ta idar ki tambaye ta. To na yi shiru na bi ta, amma ki sani na fi ki sanin wace ce Lailatu da tarin shagaltarta tamkar goyon maguzawa. Mama kenan, ba a gani a yi shiru. Ke dai kam. Kin ci gidanku na ce Maryama, in ba fice min daga ɗaki ki koma wurin uwarki. Tuba nake mama, ai ba da uwar da ta fi ki duniya da lahira. Ja'ira da iya daɗin baki tamkar jikar maroƙa. Maman mu kenan, ba mu da kamar ki maman kowa. Maryama ta ambata cikin raha. Janyo ta Mama Zainabu ta cike da jin daɗi ta rungume ta. Ita kuwa ta lafiya tana mai jin ƙaunar kakar ta tana kuma ratsa gabbanta. Bayan Lalle ta yi da sallah ta haye matsakaicin gadon Mama Zainabu ta kwanta. Tana jin mama na yi mata magana dalilin zuwarta. Ta kamar bata ji ta ba saboda bata san amsar da za ta bata ba a yanzu. Lailatu kenan, halinki na ƙyaliya yana nan. Babu abin da ya sanja. To Allah Ubangiji ya kawo miki sauƙi, domin halin kurame abin neman tsari ne da shi. Su kuma da Allah ya jarabce su da kurumta, Allah ya kawo musu agaji. Amin maman, Maryamu ta amsa cikin kunshe dariya. Murmushi mai sauti Lailatu daga inda take kwance ta ce, "Mama, ko dai baki so zuwa na gare ki ba ne ba?" Idanu waje ta amsa. "Ni Zainabu, rufa min asiri in mutu mazaje su kai ni. Kada ki kai ni inda yan kuda ka salati na shiga bakin jama'a." Ai kam ni ko ke murna da ganin ki hasken alkhairi. Murmusawa ta kaɗan tare da sosa tsinin hancinta. "Na gode mama. Yanzu kam ina son yin barci, don Allah ki bar ni in yi. Idan na tashi za mu yi magana a natse." Ta mata a hankali yayin da Maryam ke kwasan dariyar maganar Mama Zainabu har ta riƙe ciki. "Yi barcin ki hasken alkhairi, ke kuma fice ki bani wuri ta huta. Kina ta dariya kamar sauniya." Da sauri Maryama ta fice ta ci gaba da dariya. Ta samu ƙawayenta sun cika ƙofar gidan Mama Zainabu, suna ganin ta suka tare ta. Ta dube su kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi gaba suka rufa mata baya. Limshe ido Lallata tana sauke numfashi, amma san barcin ya ƙi zuwa. Hannu ta ɗora saman forehead nata ta yi rigingine tana kallon rufin ɗakin.
Mama da ke kallon ta ta taɓe baki, ta miƙe ta ɗauko wankakken bargo ta rufa mata tana cewa, "Daure ki samu barci ko kya daina karanta wasiƙar jaki da ba zai ƙare ki da komai ba sai janyo ciwon kai." Yadda kai ta ba tare da ta buɗe idanunta ba. "Na tafi in taya uwan Maryama sussukan geron yin fura da tuwon gobe," mama ta furta ba tare da ta jira amsar Laila ba. Ta fice. Ta tashi zaune ta jin ficewarta, ta sauko ta buɗe handbag ɗinta, ta ɓalli tablet ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Ba jimawa kuwa barci ya ɗauke ta. Nan kenan. Birnin Kano, zaune yake cikin mota a bakin gate ɗin wani babban estate. Ya kasa shiga ciki domin ya san ɓacin rai zai ci karo da shi, wanda zai kuma dagula masa lissafi. Tun misalin ƙarfe 7 na safe yake gararin neman ta, amma har zuwa yanzu da duhun magriba ya kawo jiki bai yi nasarar gano inda take ba. Ya gama zagaye clubs da hotels ɗin da ya san takan zuwa, kai har ma da ƙarin wasu, amma bai yi nasarar ganin ta ba. Amma bai nasarar ko da ganin mai kama da ita ba. Ƙawayenta ya sani ya gama zagaye gidajensu. Zancen kenan ɗaya shine tun bayan bikinta rabansu da ita. Lamarin da ya kuma rikita shi kenan, ya fada cikin tunani mai zurfi tare da jin fargaba mara misaltuwa. Ya dafe goshinsa, ya shiru tare da tsirawa teddy mai siffar shanuwa da ke ajiya gaban mota ido tamkar mai son yin drawing nasa. Amma sam ba teddy yake kallo ba, tun ruhinsa ya nutsa cikin tunanin inda zai gano ta. Tun isowarsa akan idanunsa, ganin bai da niyyar fitowa, take farin ciki ya mamaye ruhinsa. Dan idan da abin da Din ya tsana shi na ganinsa cikin rashin walwala. Labarin gizo dai bai wuce na koki, ya ambata cikin ransa tare da tunkarowar motar cike da neman magana. Saifullah da ke hango inda ya nufa ya girgiza kai, domin ya san yanzu za a jiyo su. Lamarin tun yarinta har zuwa girma san bai canza zani ba. Kai, Allah ya kyauta dai, ya ambaci hakan yana mai latsa wayarsa. Kwankwasa motar Din ya cikin daidaita fuskansa, wanda hakan ya yi nasarar dawo mai da ruhin, wanda hakan ya yi nasarar dawo da Mahi duniyar tunanin da ya fada. Ya ci ajiyar zuciya, ya miƙe, ya miƙa hannu ya sauke glass ɗin, yana mai kallon sa tamkar zai fashe da kuka. Dariyar da ya ƙyalƙyale da shi ya tuna masa da wanda yake gabansa, Saifuddin ne. Ba mutumin sa Saifullah ba. A fusace fito ya bangin murfin motar ya nufi gate tamkar zai tashi saman. Dariya Saifuddin ya kuma kwashewa da shi har da buga kafa ƙasa yana kaiwa motar duka tare da riƙe ciki duk a lokaci ɗaya. A mugun fusace Mahi ya dawo ya cikume shi, ya haɗa da jikin mota ya jijjiga shi, amma still bai daina dariyar ba. "Zan zubar ma da haƙora Din, wallahi zan sanja maka halitta yanzu, dan ka fi kowa sanin ban da ɗaukar rainin hankali." "I'm sorry yallaɓai, sake ni in tafi samawa mata na abin da bebin mu ke muradi," ya furta cikin ɗauke dariyar. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na.